Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana al'umman jihar Zamfara, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Ni ce taku ‘yar kishin jiha. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Gani na yi ya kamata a ce mun fito mun yi wa Allah godiya akan samun jajirtaccen gwamna irin Dauda Lawal Dare. Alhamdulillah, Dr. Dauda Lawal Dare gwamna ne wanda ya kamata a yaba mishi, ya kamata a yaba masa, ya kamata a yaba masa. Domin samun gwamna irin Dakta sai an tona. Kar ku yi mamakin na fito ina yabon gwamna na, gwamnan jihar Zamfara, mai girma Dr. Dauda Lawal Dare. Kowa ya san ni, ni ba na siyasa ta jam'iyya. Siyasa ta ita ce wane ne ya cancanta, ko a wane jam'iyya kake, ko APC ne, ko PDP ne, ko APGA ne, ko ma wace irin jam'iyya ce, in dai har ka fito domin ka taimaka ma al'ummanka, ni ina tare da kai. To alhamdulillah, Allah ya turo mana mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare ba wai domin ya gyaran titina kawai ba ne ko ya gyaran garin jihar Zamfara. Allah ya turo mana shi ne har da tarbiyyan yaran siyasar jihar Zamfara. Allah ya turo mana Dr. Dauda Lawal Dare. Abin da ya sa na fito na yi wannan magana shine ina ganin yaran jam'iyyar PDP suna fitowa suna ɓaɓatu cewa gwamna baya musu komi, baya ba su komi. Wannan shine tarbiyya ga shugaba. A gaskiyan magana, mu yaran siyasar jihar Zamfara mun riga mun saba duk wani gwamna ko ciyaman ko sanata ya hau ba zai mana aiki ba, sai dai ya dinga ɗiban kuɗin al'umma yana raba mana. Shi yasa muka zauna da wuya, ban ce duka ba, ban ce duka ba, akwai masu sana'a, akwai masu aiki a 'yan siyasar jihar Zamfara. Amma yawancinmu mun fi zaman banza saboda mun san cewa gwamna yana hawan mulki ko ciyaman ko sanata zai dinga ɗibo kuɗin al'umma yana raba mana a maimakon ya je yana mana aiki da shi. To 'yan siyasar jihar Zamfara, ya kamata ku koyi darasi gurin mai girma Dr. Dauda Lawal Dare. Wannan tarbiyyan da ya zo mana da shi a cikin jihar mu na 'yan siyasa. Dama kamata yayi ko da a ce kana siyasa, to a ce kana da sana'an yi wanda za ka yi ma kanka hidima da shi. Rashin wannan sana'an da yaran siyasar jihar Zamfara ba sa yi, har da shi ya ƙara kawo mana taɓarɓarewar rashin zaman lafiya a jihar Zamfara. Saboda mutum baya sana'a, duk abin da zuciyan shi ta raya mishi zai je ya yi. To da tun farko gwamnoninmu haka suke yi kamar yadda mai girma Dr. Dauda Lawal Dare yake yi a yanzu. To da da yawa, da yawa da kowa ya kama sana'a a cikin yaran siyasar jihar Zamfara. Ni wannan abu ya min daɗi kuma ya burge ni, Domin tarbiyya ce yake koya ma 'yan siyasar jihar Zamfara. Kuma muna fata, muna roƙon Allah cewa ko wani gwamna Allah ya kawo mana bayan shi, Allah ya sa ya ɗaura daga yanda mai girma Dr. Dauda Lawal Dare ya fara. Ya kamata a ce 'yan siyasar jihar Zamfara, ya kamata ku yi koyi a kowace jam'iyya kake. Wannan tarbiyya da gwamnan Dauda Lawal Dare ya kawo mana abun koyi ce. Shi kuma gwamna muna mishi fata Allah ya sa yanda ya fara lafiya ya gama lafiya. Allah ya taya shi riƙo, Allah kar ya bar shi da dabaran shi ko da da ƙyaftawan ƙwayan ido ne. Allah ya taya shi riƙo yanda ya fara wa'annan ayyuka, Allah ya sa ya yi lafiya ya gama lafiya. Daga 'yar kishin jiha.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.